Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku lalle marhaban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To da farko ga muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi kira kan a samar da mafita wajen warware rikicin siyasar Nijar cikin lumana. Rikici tsakanin ɓangarori masu ɗauke da makamai a Libya ya yi sanadin mutuwar mutum 27 a Tripoli. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa rikici a Sudan na haifar da bala'o'i na jin ƙai. To yanzu ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi kira kan a samar da mafita wajen warware rikicin siyasar Nijar cikin lumana. Putin ya bayyana hakan ne cikin wata tattaunawa ta wayar tarho da shugaban gwamnatin sojin Mali Assimi Goita, a cewar sanarwar da fadar Kremlin ta fitar a ranar Talata. An jaddada mahimmancin warware al'amura da ke faruwa a jamhuriyar Nijar, musamman kan siyasa da diplomasiya, ta hanyar lumana, a cewar sanarwar. Wannan na zuwa ne gabanin da manyan hafsoshin sojan ƙungiyar ECOWAS ke sa ran yin wata ganawa a ranar Alhamis da Juma'a don tattauna hanyoyin ɗaukar matakin soji kan Nijar. To a ɗaya ɓangaren kuma, Amurka ta bakin sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ta ce har yanzu tana mayar da hankali kan matakin diplomasiya a matsayin hanyar warware rikicin siyasa a Nijar sanadiyar juyin mulkin da sojojin suka yi. Antony Blinken ya bayyana hakan ne a jiya Talata, inda ya ce Amurka na ganin ya zama wajibi shugabannin da suka yi juyin mulki su saki hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum da iyalansa da suke tsare. Haka kuma ya kamata a mayar da kundin tsarin mulkin ƙasar. Ya ce a don haka Amurka na mayar da goyon baya mai ƙarfi ga abubuwan da ƙungiyar ECOWAS ke aiwatarwa. Game da ko Amurka za ta goyi bayan amfani da ƙarfin soji kamar yadda ECOWAS ta yi barazana, Blinken ya ce ba zai yi riga malam masallaci ba ko masalta abin da zai faru a nan gaba. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Rahotanni daga Libya na cewa mutane akalla 27 ne suka rasa rayukansu, kana wasu kimanin 100 suka raunata a wani rikici da ya barke tsakanin gungun masu ɗauke da makamai guda biyu da ke gaba da juna a yankin kudu maso gabashin Tripoli, babban birnin ƙasar. Rikicin ya barke ne tsakanin bataliyar 444 da ke da alaka da ma'aikatar tsaron ƙasar da kuma dakarun Alradda da ta kallafa wa kanta aikin 'yan sanda a tsakiya da kuma gabashin Tripoli. Bayanai sun ce faɗin ya samo asali ne bayan tafke kwamandan rundunar ta Alradda a yankin. Ma'aikatar lafiya a ƙasar ta buƙaci jama'a su bayar da gudunmawar jini a yayin da ƙungiyar agaji ta Red Cross a ƙasar ta Libya ta fara kwashe gwamman iyalai a yankin da faɗin ya ɓarke. Tuna dai tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Libya ta buƙaci ɓangarorin da suka yi zuciya nesa su kuma tattauna a tsakaninsu. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa watanni 4 da aka kwashe ana rikici a Sudan, lamarin ya haifar da bala'o'i na jin kai da kuma take hakkin bil'adama. William Spindler, kakakin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR, ya shaida manema labarai cewa tun farkon rikicin a watan Afrilu sama da mutane miliyan 4.300 ne suka yi hijira a dalilin tashin hankalin. Margaret Harris, mai magana da yawun hukumar lafiya ta duniya WHO, ta ce rikicin ya yi illa ga rayuwar mutane da kiwon lafiya da walwala. Kusan kashi 67 cikin 100 na asibitoci ba su aiki a mafi yawan wuraren da abin ya shafa, a cewar ta. Elizabeth Throssell a nata ɓangare, mai magana da yawun ofishin hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce ko da yake ba a iya tantance adadin waɗanda suka mutu a halin yanzu, alƙaluma na nuna cewa ya zuwa yanzu an kashe sama da mutane 4,000 da suka hada da ɗaruruwan farar hula. To labaran duniyar kenan daga nan Radio Hausa VOH.